Sojojin Nijar sun yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda wanda suka kai wani hari na kwanton ɓauna wanda ya yi sanadiyyar mutuwar sojojin Nijar guda 11 wanda aka yi jana'izar su a garin Agadez. Masu bibiyar mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, idan ba za ku manta ba, a ranar 1 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2025, ranar da al'ummar ƙasar Nijar suka tashi da azumin su na farko, mun kawo muku wani bidiyo inda aka yi jana'izar sojojin ƙasar Nijar guda 11 a garin Agadez a makwanta ta musulmai. Inda wannan jana'izar ta samu halartar manya-manyan sojojin ƙasar Nijar daga babban birnin Niamey. Bayan wannan harin da aka kai, sojojin Nijar sun ƙara jajircewa wajen ganin sun tabbatar da tsaro a wannan yankin. A cikin wani rahoto da sojojin ƙasar Nijar suka fitar, sun sanar da cafke mutane uku wanda ana zargin suna da hannu a harin da ya yi sanadiyyar mutuwar sojojin Nijar guda 11 wanda aka yi jana'izar su a garin Agadez. Rahoton ya tabbatar da cewa a wani samame na sojoji da aka gudanar mai nisan kilomita 19 yamma da garin Arlit, dakarun sojojin Nijar sun kashe mutane uku tare da cafke wasu uku, kamar yadda rundunar soji ta bayyana a cikin wani rahoto wanda ta fitar a ranar 13 zuwa 15 ga wannan wata da muke ciki. Waɗanda aka kama ana zargin suna da hannu a harin da aka kai wanda ya yi sanadiyyar mutuwar sojojin ƙasar Nijar guda 11 a ranar 18 ga watan Fabrairu wanda ya gabata. A cewar rahoton, jami'an tsaron sun yi wa wata tawagar 'yan bindiga kwanton ɓauna yayin wani sintiri wanda suke aiwatarwa a cikin wannan yanki. Sun yi nasarar ƙwato wata mota ƙirar Toyota Land Rover Cross V6 da wata babbar bindiga ƙirar Gover, manyan akwatuna na harsashe guda huɗu da kuma wasu manyan bindigogi da harsashe na AK-47. A cikin wannan samame da sojojin ƙasar Nijar suka kai, sun yi nasarar cafke waɗannan kayayyaki. A cikin kayayyakin akwai salula mai aiki da tauraron ɗan adam wadda ake kira Turayyat da wasu kayayyaki na gyaran motoci. Duk a cikin wannan samame sojojin ƙasar Nijar suka yi nasarar cafke waɗannan kayan. Bayanan da sojojin suka tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan ta'addar wasu sun tsere zuwa ƙasar Mali yayin kai wannan hari da sojojin ƙasar Nijar suka kai musu. Sojojin da aka kama an mayar da su garin Arlit, inda aka miƙa su a hannun hukumomin bincike. Wannan hari da aka kai ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata wanda ya sanadiyyar mutuwar sojojin ƙasar Nijar guda 11, ƙungiyar Jama'atul Nasara Islamic ta ɗauki wannan harin, ta ɗauki nauyin wannan harin da aka kai, wadda wannan ƙungiya tana da alaƙa da babbar ƙungiyar nan ta ta'addanci ta duniya wadda ake kira da Alƙa'ida. Ta ɗauki nauyin kai wannan harin ne wanda ya sanadiyyar mutuwar sojojin ƙasar Nijar guda 11 wanda aka binne su a ranar 1 ga watan Maris a garin Agadez, wadda wannan jana'izar ta samu halartar manya-manyan sojojin ƙasar Nijar daga babban birnin Niamey. Yanzu haka dai sojojin ƙasar Nijar sun yi nasarar watsa wannan ƙungiya, inda suka kashe wasu mutane uku kuma suka cafke wasu mutane uku da manya-manyan motocinsu da kayayyakinsu na yaƙi, inda suka yi nasarar kama bindigogi da ma abubuwa da dama wanda 'yan ta'addan suke amfani da shi yayin kai wannan harin, inda kuma suka tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan ta'adda sun tsere sun shiga iyaka ta ƙasar Mali, kuma za su ci gaba da bibiyar waɗannan ƙungiyoyin sai sun ga sun kawo ƙarshen su. Don haka ku ci gaba da masojojin ƙasar Nijar addu'a game da nasarorin da suke samu wajen ganin sun kawo ƙarshen aikin ta'addanci a ƙasar Nijar. Wannan gagarumar nasara ce da za a iya cewa sojojin ƙasar Nijar sun samu na ɗaukar fansa abokan aikinsu da aka kashe. Wannan ƙungiya ita ta kai harin da ya yi sanadiyyar mutuwa abokan aikinsu. A yanzu haka dai kuma sojojin ƙasar Nijar sun tarwatsa wannan ƙungiya, sun kashe wasu daga ciki kuma sun cafke wasu daga cikin 'yan ta'adda, inda wasu suka yi nasarar tserewa ƙasar Mali, kamar yadda rahoton ya rawaito, inda gidan talabijin na ƙasa ne ya fiddo wannan rahoto a cikin rahoton da yake fidowa na aikin sojoji wanda suke gudanarwa duk bayan kwana 2. Wannan rahoto dai ya tabbata da cewa sojojin ƙasar Nijar sun jajirce wajen ganin sai sun tabbatar da tsaro a cikin jamhuriyar Nijar. Don haka 'yan ƙasa na gari, mu ci gaba da ma wa'annan sojojin addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara ba su sa'a, Allah Ubangiji ya ɗaga nasarorinsu a duk inda suka shiga, Allah ya kare su, Allah ya kare su da karewar.